Yanzu wa ike zagin ka, wa ike gaya ma bakan magana? Haka aka dinga kama iyayenmu ana zare wasu faratai. Lokacin kana ina ne, Kwankwaso, da zaka ta zabare zabare kana wasu irin maganganu, kana nuna kamar ma wai kai ka halicci jihar Kano? Kana cewa wai ana cewa wai siyasar Kano wai daban take. To siyasar Kano da take daban, kai ka kata ta zama daban? Sannan kana magana aikin nan fa guda biyu ne fa duk wannan abubuwan da kake. Na farko sai magana shikenan ka kawo gwamnati, dama ba a taɓa kawowa ba ne. Kawai wasu ne sanadiyar wasu Allah yake kaddara, amma kai ji kake kamar kai kake kaddara kanka. Su Sha'aban Sharaɗa duk ba su ba ne suka dinga shirman? Aka zo yaran Buhari suka haɗa kai suka dinga yaƙar Gandujan saboda ya ce ai Tinubu. Ba dalilin da ya saka ci zaɓen ba kenan na shi Abban, wani abu ne da sabo ne. To gaskiyan magana, mu muna neman alfarmarka, jagora. Yadda Malam Shekarau yake mutunta kansa baya shiga irin wayannan abubuwan, kai ma kai haƙuri dan Allah ka mutunta kanka. In yayi ya zo fa yayi yi ake yi. Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan kowa yana lafiya. Da Allah zan miƙa saƙo cikin fushi da mai girma Kwankwaso cikin mutuntawa yake yawan so ya dinga nuna wa mutane jihar Kano. Ya kamata mai girma Kwankwaso ya fahimta fa cewa mu fa a Kano akwai 'yan ƙauye, akwai 'yan birni. A yi haƙuri, ba cin zarafi ba ne. Magana ce ta ai akwai ɗan ƙauye a birni, akwai ɗan birni a ƙauye. Amma layuka da ike ɗaukowa da maganganun da ike yi, yanzu fa duniya ta waye. Akwai abubuwa da da yawa ya ɗauko su a baya saboda yana da ludayinsa yana kan dawo, an ɗaɗɗauke maka an ƙyale shi. Amma ya fa sani, wai shi ya halicci jihar Kano ne, ko shi ya raɗa wa Kano suna ne, ko kuma lokacin da shi ya ci daga zuwansa aka yi Kano, ko kuma shi ne fara yin gwamnati ko gwamna a Kano ne, ko shi ne ya taɓa yin wani abu sabo a jihar Kano ne? Ya kamata a yi masa waɗannan tambayoyin. Yanzu ya zo yana cewa wai ana cewa wai siyasar Kano wai daban take, ma'ana shi ne silar cewa siyasar Kano daban take. To wai menene sabo ne? Me sabo ne a abin da kai mai girma Kano, mai girma Kwankwaso? Kana alfahari cewa ka zo ka kafa gwamnati a Kano. Lokacin Malam Aminu Kano, ban sani ba an haife ka ko ba a haife ka ba, ya zo ya kafa gwamnati a Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina. Kai kana ina a lokacin? Kuma yan adawar da yake yaƙa, kai yanzu yake zagin ka, yake marinka? A lokacin duka ake yi, ana cin zarafi, ana buɗe gaban mace, ana zuba mata ƙasa, ana dakawa da taɓarya da turmi. Yanzu wa ike zagin ka, wa ike gaya ma bakan magana? Haka aka dinga kama iyayenmu ana zare wasu faratai. Lokacin kana ina ne, Kwankwaso, da zaka ta zabare zabare kana wasu irin maganganu, kana nuna kamar ma wai kai ka halicci jihar Kano? Kana cewa wai ana cewa wai siyasar Kano wai daban take. To siyasar Kano da take daban, kai ka kata ta zama daban? Sannan kana magana aikin nan fa guda biyu ne fa duk wannan abubuwan da kake. Na farko sai magana shikenan ka kawo gwamnati, dama ba a taɓa kawowa ba ne, gashi an gaya ma. Na biyu, ka zo ka kai yara makaranta, kai ma kai ka aka yi. Su yaran da kake son ka bautar yanzu da aka kai kan, wa ka taɓa zuwa ka gode wa da ya kai ka? Ko mutane ba su da lissafi ne, ko kwakwalwarsu ta rufe ne? Idan mutum fa ya jazare ya zazare, sha ta riga ya bayani, akwai lokacin da wallahi in ka matsa zai tsinke. Abba yana mutunta ka, mutanen Kano yanzu suna mutunta ka. Ya kamata ka mutunta kanka. Duk wayannan surute surutan da kake, kar ka bari yara su fara baka ansa. In yara suka fara baka amsa, to fa shikenan, sadakata fa, lokaci ya ƙare kuma fa kenan, sai a bakka da yara. Abban nan bai kula ba, yan majalisun nan sun fito sun bayani. Abin da kake so ba shi da riba a tare da su. Dama ka taɓa ganin mutum ya haifi mutum ya ce kuma ya mutu? Ba a yin haka. Dan ka haife shi baka da ikon kuma ka ce barin kashe shi. Ya kamata cewa dan girman Allah ka mutunta kanka. Dan Allah ina so wannan saƙon a yawo da shi, a tura a yawancin pages da abubuwa da sauransu. Ya ba wa kansa shawara.
Waɗanda suke zagaye da shi, yaran nan da suke ta ziga shi da su ma manyan da suke gasu nan dai sai a hankali. Ba ziga shi ya kamata su dinga yi ba. Ba ziga shi ya kamata. Ana zuwa ana ɗauko ta yarinya daga Zaria, wai ta London Girl ko London Girl ko wata mecece London wace ce. Ta zo tana wani zagi, tana wani rashin arziki. Ita ma A'in Jafaru ta kasa mutunta kanta, sai abubuwa na shirme wanda ba haka ake yi ba. Ba haka ake yi ba. Ana yin faɗan. Yanzu ba faɗan ake ba. Cewa aka yi za a fita. Kuma ana faɗan dalili. Shekaran Mustapha nawa baya bin sa? Yanzu shi Abban da ake raina ba shi ya mutunta Mustapha ba? Da Mustapha haka yake? Da Mustapha sai shigo cikin jama'a? Yanzu in kana ganin wani bi Abba bai ma rana ba, yanzu bai ma rana a wajen ɗanka ba, shi ma ka taimake shi ma yanzu ya gina ma ɗa. Ɗan ya zauna lafiya, ko yanzu zai iya shiga siyasa, ya an sa shi ya shiga cikin mutane, da yana shiga cikin mutanen. An san da wayanda yake yawo, an san bai sai yawo cikin mutane sosai masu akilai irin wayannan abubuwan ba, amma yanzu ba gashi yana yi ba. Sanadiyar da Abba ya ɗauko shi ya cusa shi a cikin gwamnati, ya haɗa shi da mutane masu kirki masu mutunci. Yara tun suna ganin mutuncinka har sai sun kai sun gaji sun ƙosa sun fara mayan ma da martani. Saboda babu wanda fa yanzu zai dafa gwamnatin ta tawaɗi. Allah ya ji kan Sarkin Daura da ya je wajen Sardauna nemo wa babansa sarauta, cewa ya kai baka so? Ya ce ina so. Ya ce to kai ta yamma. Kuma mutane nawa ne waɗanda suka yi yaƙi akan kwatar sarauta, ko da su ko da iyayensu ko da wani waye? To sai yanzu ne kawai don Allah ya taimaka ta sanadiyar ka ka ɗauko shi an yi ma solidarity, to bari ma mu ƙara buɗe ma aiki. Duk fa zaɓen da kake ci ba fa ƙarfinka ne yake baka ba, dabara ce take kawowa, Allah yake sila. Na rantse da Allah babu wani mutumin da yake samun silar Allah a harkar siyasarsa irin kai, amma kana nema ka sa Allah ya fushi da kai. Bari mu baka misali. 2000 and dama na farko da ka zama gwamna, wasu ne suka tallafa ma, suka ce a tsai da kai, ka a tsai da Ganduje, ya fi ka komai a lokacin. Aka yi haƙura aka tsai da kai. Da ka dawo ka yaƙi wa'annan mutanen. Da ka yaƙi wa'annan mutanen, me aka yi? Aka ƙyale ka. Amma daga baya aka kore ka a garin, fata-fata aka kore ka. Da ka tashi kana da rabo a duniya, ka je ka lalubo abinka, kai ka san yadda ka yi, ka dawo kuka yi dawo-dawo. Me yasa ka ci mulki? Ti Gwarza ya ce baya yi da su Sani Lawan, wannan zugar ta mutane da suke jan su suna ɓangaren su suka jirge ma wannan ƙuri'un aka lissafa su, su ne 50,000 fa, wanda ita ce fa ka ci ƙuri'ar da ita. Ai ba wayanka ba ne, Allah ne ya ƙirƙiran ma wannan abin. Sannan aka ƙara dawowa wannan kuma batun shi ma na lokacin Gandujan nan. Me yasa ka ci zaɓe? Kawu Sumaila, Rurum, Ƙofa, ga sunan dai suna da matuƙar yawa. Duk suka zo suka mara ma baya, wanda su wayannan mutane iyakacinsu yawan jama'ar da suka kawo ita ta dinga ba wa state state mulki. Shi ne fa ka samu ka tsallake. Ashe sai an yi wani abu na Allah da yake kawo wata sila kake samu, ba wayanka bane, ba ƙarfinka bane, amma cewa kake za mu cire, za mu karya, za mu yi waye, wannan siffa Allah ce. Za mu karya, za wallahi ba za ka iya karya Abba ba. Wallahi ba za ka iya karya Abba ba. Domin kafin ya sallame ka dan ya gaya ma Allah ne yake bayarwa. Allah ne yake bayarwa. Kuma 'yan abubuwan dama da kake ta ɗanyi ɗan dabaru da ake ta yi, ake yin adawa, ake koma wajen naka ake cin zaɓen. Yanzu in ya da APC ba wannan dabaras. Ba wannan dabara. Dama inda yana wajen ka ne za a iya yin antifati, a samu wasu matsaloli saboda rigimar da ake tsakanin su Ganduje da su Barau, sai wani ya mara wa ɗan takarar ka baya. Shine sai a zo sai a ƙara kafa gwamnati. Mu mun fa fahimci logic ɗin. Mu saboda ba mu mai da siyasa sana'a ba ne kawai.
Amma mun fa fahimci logic ɗin, ba wani abu bane logic ɗin fa. Kawai wasu ne sanadiyar wasu Allah yake kaddara, amma kai ji kake kamar kai kake kaddara kanka. Su Sha'aban Sharaɗa duk ba su bane suka dinga shirman. Aka zo yaran Buhari suka haɗa kai suka dinga yaƙar Gandujan saboda ya ce ai Tinubu. Ba dalilin da ya saka ci zaɓen ba kenan na shi abban, wani abu ne da sabo ne. To gaskiyan magana, mu muna neman alfarmarka jagora, yadda Malam Shekarau yake mutunta kansa baya shiga irin wayannan abubuwan, kai ma kai haƙuri dan Allah ka mutunta kanka. In yayi ya zo fa yayi yi ake yi, in lokaci ya ƙare a haƙuri dan Allah. Ina neman a yaɗa wayannan bidiyon, a yaɗa shi ko ina da ko ina ya je, har inda hali a gaya a tura masa ya.